Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A to, da farko za mu so mu ji me sunan malam.
Sunana Muhammad Nasir.
Ok, to masha Allah, malam, gashi na ga 'yan uwa suna ta wucewa, ko za mu san dalilin fitowar wannan rana?
Wato dalilin fitowar wannan rana ita ce ranar haihuwar fiyayyen halitta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Domin mu a gunmu musulmi babu ranar da ta kai wannan. Babu bikin da ya kai wannan a wurinmu, domin shi ne rahama ga talikai gaba ɗaya, da musulmi da wanda ba musulmi ba, da dabba da komai da kowa. Saboda haka ba mu ga ranar da za mu girmama mai farin ciki kamar wannan ranar ba. Duk wata rana koma bayan wannan ce mu a gunmu.
Gaskiya ne. To na ga kamar a cikin tafiyar za a ga akwai 'yan uwanmu 'yan Ƙadiriya da 'yan salafiya da dai 'yan izala duk a cikin wannan tafiya.
Ƙwarai da gaske. To ai duk musulmi na ƙwarai, duk mai yi dan Allah kuma duk mai yi dan neman tsira, ya san wannan abin da ake yi ya shafe shi, ya shafi dukkan musulmin duniya.
To malam, muna godiya, Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Muna godiya malam, Allah saka da alkhairi. Insha Allah ku ci gaba da kasancewa da SC Press TV, tashar Sayyida Zainabul Kubra salamullahi alaiha.